Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan insha Allah za mu kawo muku yacce aka samu fahimtar juna tsakanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da wani ɗan Izala a game da halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yayin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani yake gabatar da program game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da Sarki Zaki a shafin Sarki Zaki, wanda bisani bayan an buɗe layin tambayoyi wannan ɗan Izala ya fito ya yi bayanansa cikin kwanciyar hankali, wanda ta kai ga an samu daidaito tare da fahimtar juna game da halaccin yin maulidi tsakanin Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da shi wannan ɗan Izala. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce ta kasance tare da kuma ci gaba da wasu maganganu na yin halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ci gaba da yi wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani tambayoyi a kai. A yi sauraro da kallo lafiya.
A ko aina, Sarki Zaki, ana iya samun irin wannan. Ko a nan shafinka an taba lokacin da Malam Musa yake karatu, in baka manta ba, ya taba kawo wani a sababin nuzin na Shehu Ibrahim da yake annabi mamina jahilina. Amma ai wannan ba za a kafa hujja a ce Shehu Ibrahim makin annabi ne. Duk wannan abu ya sukuta a bakinsa ya faɗa. Ya faɗa, ai ba za a kira shi da cewa shi makin annabi ne. Inda yanzu ga yadda malam yake karanto abun nan ɗinsa bikin da yawa annabi, ko ni na ji daɗi wannan, kuma ya sa na ƙara son mace Shehu Ibrahim ne ni a lokaci.
Oh, yau shai ya ƙara sa maka soyayyar Shehu Ibrahim a da tunanin da kake masa ba haka ba. Masha Allah.
Yawa wannan baitoshin da ya kawo na Shehu Ibrahim ai akan annabi ne su don Allah wa zai ce wannan baitoshin ba sai ba.
Wannan bautocin wannan. Eh. Na'am.
Amma wajen subutar baki na nuna ma cewa ai ko Shehu Ibrahim ne, kaga a lokacin da Malam Musa yake wannan ya kawo wannan Shehu Ibrahim ya kira shi da wa mina jahilina, kaga bai kamata a jingina jahilci ga annabi ba, amma ai ba za a ce don ya faɗi aka ce annabi ba ne. Kar ka faɗi haka malam, bai kamata ba, ya haƙuri amma.
Na'am. Na'am.
Ko ba ka ba, Sarki Zaki?
Na'am. Na'am. Ka gama?
To amma mu gaskiya, Sarki Zaki, akwai abu ɗaya kuma abun da malam ya gaya mana wanda ban ji daɗi ba, amma malam ya yi haƙuri da Allah.
Eh, me ya gaya muku?
Yawwa, inda yake cewa mu maƙin annabi ne, ba ma son annabi, wannan gaskiya ba ma jin daɗi, inda mu a zuciyarmu mun san muna son annabi kuma muna yaƙi da duk wanda baya son shi, amma gashi yana faɗa duniya mu aƙidar mu ba ma son annabi, ba ma son annabi, alhali mu ma fa muna azumi, kuma azumin nan shine na farkon in duk wani maulidin da kai bayan azumin nan ne inda annabi a kai ya tsaya ya ce ayi azumin, kuma duk sahabbai sun yi, Ahlul Baiti sun yi, sahabbai sun yi, har tabi'u, har zuwa yanzu ana yi, kuma mu ma muna yi.
Sallallahu sallallahu sallallahu.
Amma don ba ma biki kara ɗauke mu cewa mu maƙiyin annabi ne, a ba haka ba ne gaskiya. Muna mu wallahi ba haka ba ne.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu a bar malam ya ba mu bayani. Kaga mun baka tsawon lokaci sosai domin mu fahimce ka, tunda maulidin wanda shehi yayi ya faranta maka rai kan da kake so kake ganin ya kamata maulidi ya zama kenan. Amma shi kuma muka tambaye ka matsalanka da maulidi. Yanzu tunda ka gaya mana matsalanka da maulidi, bari shehi kuma ya ba da amsa. Na san shehi ya ji abin da ka faɗa ko?
Na'am, ina ji.
To mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
A za ka sauke ni ne?
Eh, a jama'a na da yawa, kaga mun baka dama da yawa. Ya haƙuri Malam Bello.
To ina yi wa malam farka da wannan lokaci.
Ma
Mun gode.
Malam kuma ya ji abin da na faɗa, akwai wani abu na abun nan ya yi haƙuri da Allah, ka ba shi haƙuri.
wayyo. Allah
Ba komai, ba komai.
ya Malam Bello, mun gode.
Yawa kuma wallahi mun ji daɗi wannan baitocin da ya kawo, wallahi ba ƙaramin daɗi muka ji ba, don akan annabi wallahi duk wani baitin da ka kawo wallahi mu ma tsuma muke, muna ji kamar ma a gaban mu kake faɗa wannan abu wallahi.
Masha Allah, to mun gode, mun gode. Bari mu ji malam. To bismillah shek.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Malam Bello ko?
Eh, Malam Bello.
To Allah ya saka mai da alkhairi. Na farko dai, alhamdulillah, kamar yadda manzo Allah yake ga Sayyidina Ali ne yake cewa la ayya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humarin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya a ta sanadiyanka ya fi a ce ka samu jajayen raƙuma, yanzu ya fi a ce ka samu jifa-jifai.
Mm.
To Allah ya saka masa da alkhairi na farko daga wannan sassautowa da yi da kuma fitowa ya nuna shi ma yana son annabi. Mun gode da wannan alfarma a so annabi lallai mun ji daɗin haka. To sai magana da ya yi dangane da abin da ya shafi cewa su suna azumi. To matsalan shine ishkalin da kuma biki. Ishkalin da shi Malam Bello bai gane ba, ai kafin daga farko ma na faɗa. Na nuna na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maulidi ta kan yin azumi. Ba haka ba ne sarki zaki?
Sosai. Na'am.
To iskalin da su wahabiyawa suke faɗa malaman su inkarin cewan kwata-kwata annabi bai yi maulidi ba. Da cewa suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maulidi amma kaifiyan maulidinsa azumi, to kaga da ba mu da iskali.
Na'am.
Amma ga kowane cewan bai yi maulidin ba, kaman kana sukan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yanzu shi ko Malam Bello ya yadda akwai maulidin amma azumi yake yi.
Na'am.
To wannan alar rahabi wasi'a. Mun gode. Sai abu na biyu, abin da ya shafi biki.
Da ana maulidin kenan shi. Na'am.
Eh, ya yadda ana maulidi. To su ma izalan mu abin da muke so, ko ba za su fito su yi bikin irin namu ba, su yadda akwai wani abu sunansa maulidi amma azumi ake yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mu su yadda kawai shikenan. Su yadda akwai wani abu sunansa maulidi amma yanda ake yin sa azumi ake. To kaga a nan ba muna da saɓani akan maulidi ba ne, muna da saɓani a yanda ake yin maulidi ne. Ka fahimce da sarki zaki?
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu sai yanda mu muke, babu shakka yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake maulidi abu ne yayi maulidin sa azumi, abu ne mai kyau. Kuma zaka samu duk lokacin da maulidi a dai sani na lokacin da ga mutane suna yin wannan azumin suna yi ne da niyyar maulidi da sauransu, su ma mutanen mu su suke yi, kila ma daga wajen mutanen mu suke koya. To amma mu dawo kan batun biki. Batun biki abin da yake akwai dole ne zai fada daga ɗaya daga cikin gidajen hukunce-hukunce na shari'a guda biyar. Imma ya zamanto wajibi, ko ya zamanto mustahabbi, ko ya zamanto mandubi, ko ya zamanto makaruhi, ko ya zamanto haramun. Duk wani abin da zaka kawo shi a musulunci, to a ka'ida shine sarki zaki. Malamai abin da suka sa malaman usulul fiqi suka ce ma la yatumbul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Abin da misali ba zai samu ba sai ka aikata wani abu sannan abu na biyu ya samu, to abin da zaka aikata dan ya samu na biyun nan wajibi ne. Misali yanzu sallan asuba, nan muna dab daga yanzu dare mun shiga dare an jima za mu yi sallah asuba.
Na'am.
Iyazan billahi Allah ya kaddara sai ya zamana a ce bana iya tashin sallan asuba, dole sai na sa alam a wayana. Ka fahimta?
Na'am.
To sa alam a waya manzo Allah yayi, sahabbai sun yi, ba su yi ba.
Na'am.
To amma tunda ba zan iya tashin sallan asuba ba sai na sa alam a wayana, to sa alam a wayana ya zama wajibi kamar yadda sallan asuba ta zama wajibi. Saboda sallan asuban wajiba ba za ta samu ba sai na sa alam a wayana. Ma la yatimul wajibi illa bihi fa huwa wajibun. Wannan ababin misali ne. To in ka zo yanzu tambayar da muke so mu yi wa Malam Bello, wata hanya kake da shi?
Na'am.
Kawai ka ansa, wata hanya kake da shi da zaka koya wa 'ya'yanka da matanka su so annabi? Wannan tambaya ce a wisiya mai wahalan gaske. Ka gaya mana hanya da kake da shi da zaka koya wa 'ya'yanka da matanka su so annabi. Ka ce min adari, zan ce tsarki zai koya maka. Kawaidi zan ce tsarki da tauhidi zai koya maka. Haka littattafan hadisi, tsarki da sanin farillan sallah da waɗansu abubuwa za su koya maka. Amma akwai waɗansu abubuwa wanda suke kaman nishaɗi, kaman wannan maulidi, fitowa a zo a yi wannan zagayen, ka yi kwalliya, ka dafa abinci kai da iyalanka, a sa sababbin kaya, a yi sadaka, a fito ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun ba nishaɗi ba ne? To wannan nishaɗin zai koya maka san annabi, don haka ya zama wajibi, san annabi wajibi ne, don haka fitowa a yi wannan abun wajibi ne, saboda da shi zai koya maka san annabi.
Allahu akbar. Na'am.
Don haka shi zai koya maka san annabi. To sai ka ce to ai a wajen taron ana samun abubuwan da ba su dace ba, sai mu ce ka tsame abubuwan da ba su dace ba ka wurgar. Ba ta yadda za a yi fito maulidi da ni wani sa'in da matana da 'ya'yana da ƙannena da iyaye, gida guda zaka gansu sarki zaki sun yi group da maza da matansu da yayu da ƙannansu sun ci ado suna tafiya. Kawai sai kuma ka ɗauki waɗancan masu zuwa suna aikin banza sai ka zo ka zirma su ka yi musu awu ɗaya da waɗannan, ai baka yi adalci ba. Kamar yanzu wanda ya je aikin taron ɗakin ba kwanaki sarki zaki a nan a Facebook an sa wani bidiyo yana ta yawo, Wata mata ta ce a jikin ɗakin Ka'aba, ta ce ga wani nan ya tsaya a bayana yana ta manna min al'auransa ba.
Sosai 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 sosai.
Wannan bidiyon ya yi yawo. To dan Allah sarki zaki, yanzu abinda wannan yayi na fajirci ya ɓata aikin masu aikin hajji a gurin.
A san ma kansa.
Kansa yayi. To da haka wanda ya zo wajen maulidi yayi abin da bai dace ba, kansa yayi. Sai ka tsame shi, kai sai ka fito kuma ka gwada ka gani. Babu yanda ake faɗa ne, wani yaro a Katsina. Akwai ɗan uwa sai Di Kamilu yana ban labari, ya ce wani yaro a Katsina ya zo a gidan sama kawai sai yan uwansa suka zo suna zagayen maulidi. Ana fitowa ana zagayen maulidi, suka ce masa, a yaya kai kuma baka sauko ba? Makwabtansu ne, ya baka sauko mun tafi ba? Buɗan bakin yaron ya ce, a ni kan shi kan babansa baya son annabi. Haka ya faɗa, kan na ce babana. Ya ce shi kan ai babansa baya son annabi, baban yana jin sai sako.
Inna lillahi,
Ya ce ni ne bana son annabi. Ya ce to baba baka banni na yi maulidi ba.
inna lillahi wa
To baban ya rasa ta ina zai mai bayanin ya gane cewa maulidin ma bid'a ne, ya kasa. Duk yadda zai yaron ba zai yadda ba, saboda ya fahimci annabi ne ya fito da waɗannan, kai kuma ka hana shi. Ma'anan fassaran ba ka son annabi. Ƙarshe yana ji yana gani kawai ya ce dan Allah kafin a yi tashin maulidi ya roƙi tela ya ce ga yadi ɗin ka mai ya fita, ina son annabi ne ba.
Allahu akbar.
Bayi da hanyar da zai mai bayani, kawai hidai ya sa shi ya bi layin yan maulidi. Da haka abin da mu muke faɗa, kamar yadda na bada misali ɗazu, kamar manzo Allah ya faɗa a hadisi na ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya hijira dan Allah da manzon Allah, Allah zai bashi ladan hijira.
Akbar.
Faman kanat hijratuhu lid dunya, wanda ya hijira dan duniya, aw imra'atin ko dan wata mace yankiwa da yake son ya aure ta, manzo Allah ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, ladan hijiransa shine ya samu abin da ya hijira dan shi, amma bai da lada a gurin Allah. To kaman maulidi, wanda ya fito dan Allah dan annabi, ladansa yana gurin Allah, Allah zai bashi lada saboda raya soyayyar manzon Allah. Wanda ya fito da shirme dan wani abu, dan haka abin da ya fito da shirman sannan yana kansa, wannan abin bai shafi maulidi ba, bai shafi yan maulidi ba. Ba inkari muke muna cewa ba a samun abubuwan da basu dace ba, ana samu, amma na abin bai bata maulidi ba. Kamar yadda barawan takalmi a masallaci satansa bata bata sallan masu sallah ba, barawan waya a masallacin idi da masallacin juma'a satansa bata bata juma'an masu juma'a ba da idin masu idi. To haka wanda ya fito wajen maulidi da badala, badalarsa ba za ta bata maulidin masu maulidi ba. Annabi bai yi ba, sai mu ce maka kai ma taron kasanka, wa'azin kasanka annabi bai yi ba, dan me kake? Tafsirin ka bai yi ba, dan me kake? Waɗancan ka yadda duk bai yi ba kana yi. To dan me yasa za a zo a ce za a koyar da san annabi in dai ba kiyayyar annabi bace a zuciyanka, sai ka ce kuma wai bai yi ba? Sai dai in ba san annabin kake ba. Wannan shine maganar da muke daka. Malam Bello dai yayi maganganu masu kyau, Allah ya saka masa alkhairi. Karshe maganar sa da nake son nayi dariya, yace akwai malamin su da ya fito nan yace wai kaman kalman nan subutan baki, Shehu Ibrahim ya ce wa in kunta min qabli laminal gafilina, ai yace laminal jahilina. Matsalan su shine, sarki zaki, ya ɗauka kalman jahili a Hausa shine kalman jahili a Larabci, ba haka bane. Jahili a Larabci daban, jahili a Hausa daban. Yanzu zaka samu a hadisai da yawa gashi nan za a dinga cewa wane ya jahilci kaza, wane jahilin kaza ne, jahilin suna nan a hadisai da yawa, amma ba suna nufin zagi ba. A Hausa ne a ɗabi'an ka kai yanzu in nace maka jahili, ka gane shine yake ɗaukan zagi.
Zaki.
Amma kamar yadda ka sani a Larabci jahili ba zagi bane. Wannan mun yi karatu a kai, mun ba da ansanta sinsinin ya nemi karatun. Da haka in ya ji wannan kalman ba zagi bane alal itlaq kwata kwata. Eh, dan haka Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Malam Bello kuma yanda ya ji wannan annabi an faɗa ɗin nan, muna ba da shawaran ya kwatanta a gidansa, ko ba zai yi taro ba, ko ba zai fito filin maulidi ya yi zagaye ba, ka kwatanta Malam Bello, ka zauna rana ɗaya ka yi, za ka bugo ka ce da gaske na gaya maka wallahi. Ka kwatanta ka zauna a gidanka da kai da iyalanka. Sa ko da ba ku da ba za ka musu sababbin ɗinki ba, ku sa kayan sallan, a yi abinci ranan, a canza abincin gidan, a zauna a dinga faɗan darajojin annabi, a yabi annabi. Ka yi wannan na awa ɗaya, sai ka yi comparing ɗin soyayyen annabinka a wannan lokacin da soyayyen annabin da kake cewa kana yi a shekarun da. Eh, ka gane cewan akwai sirrin da muka tafi muka bar ku a ciki. Insha Allah.
Na ga wani bawan ga wani bawan Allah, Malam Umar, wai sarki zaki, wai wa kowane mutum Allah kama bi ma'ana Allah ba shi daman yayi azumi ba, bi ma'ana za ya samu mai ulcer, za ya samu mai mace da take haida ko menene, amma celebration Wannan duk mutum duka ya iya yi.
Allah ya dace. To kaga wannan Allah ya saka mai da alkhairi, tunani mai kyau wallahi, Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda yake da ulsa ya zai ba zai yi maulidi ba kenan? Wanda macen da take haila ya za ta yi, ko take jinin biki, ko ta haihu, ko take da wani uzuri, mutum ba zai yi ba maulidi ba kenan? Allah ya saka mai da alkhairi, istifsari mai kyau wallahi, ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Murtala Bello Gusau.
To masha Allah, Malam Murtala Bello, kana tare da Shaka Abdul Sana Tijjani ta wannan layi.
To muna godiya gare ka da kuma malam, mun ji daɗin karatu wallahi kamar kada a tashi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi kuma muna biye da ci gaban da ake samu akan wannan harka ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Dan akwai wani bidiyo da ni gani na Shakka Biyo Gombe yana bayani, yana cewa a mauludin da taruwa ake yi ana zikiri ana karanta kasidu irin wanga kaifiyar ba mai cewa babu kyawu.
Eh.
Amma na yanzu ne da an ka shigo da wasu abubuwa, to kaga in kamar Shakka Biyo Gombe zai iya cewa ga wata kaifiya da aka yi canda ta mauludi abun na da kyawu, to ya kamata malam ya yi kira a gari su zo su ɗabbaka ɗalibansu da mabiyansu kan irin waccan da suka gani mai kyau, kuma su yi muna gyara, su yi to su ɗan yi muna gyara mu ma duk da muna malamanmu na tsawatarwa kan ɓata gari, su hito su tsawata kan ɓata garin, a hito a yi waccan kaifiyar da sun ka gani har tana kyau dan al'umma su gani cewa ba wai suna kore abun ba ne gaba ɗaya, akwai wani ɓangare da sun ka yadda da shi daga ciki.
Masha Allah.
Dan kamar kwanakin nan akwai wani bidiyo da ni gani a TikTok, Sheikh Abdallah Gadon Kaya yana bayani kan annabi mai kyau ne, annabi mai mi ne, annabi. To da na shiga comment na farko da ni gani aka ce malam ya koma ɗariƙa.
Eh?
Allahu akbar. Mun gode Allah.
Ah,
Ina nuna wallahi aka ce malam ya koma ɗariƙa.
domin ya zo yana yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam, an koma da shi ɗariƙa kenan.
Wallahi haka aka ce, comment na farko aka ce Malam Abdallah ya koma ɗariƙa. That means 'yan ɗariƙa kawai ake jin wannan yabon annabin da tarihinsu.
Gaskiya ne.
Kaga that means ɗaliban su na buƙatar wanga abun.
Sallallahu alaihi.
Ya kamata su hito su dinga yi. In suna ganin kamar ɗaukar shi biki ne a matsala, to su hito da wata kaifiya wadda ba su ɗauki abun biki ba.
Biki bai budai su yi. Ahsan.
To masha Allah.
Kola ka kyauta.
Masha Allah to.
Comment na biyu kuma sarki zaki, comment na biyu.
Eh.
Aka ce wai wannan mauludin wani gari ne? Comment na biyu.
Wa maulidi wani gari.
Wallahi sarki zaki, idan ka shiga comment ɗin wannan bidiyon zan nemo shi kila in tura maka. Idan ka shiga comment ɗin wannan bidiyon wallahi za ka sha mamaki.
Ah, bidiyon da aka turo mini gaba ɗaya insha Allah.
Eh, zan tura maka.
Eh to.
Wallahi za ka sha mamaki in ka samu. Sai aka cewa a wai to yan ɗari, wai kenan yan ɗariƙa ɗaya ke bi lamuran annabi ko tarihin annabi ko menene.
Masha Allah.
To tun da har suna buƙata ɗalibansu kuma suna jin daɗi, kaga kamar kwalan da ya sauka ya ji daɗi sosai.
Oyo, ya nuna murnan sa.
Ya ji daɗi sosai. To kaga kenan suna buƙata amma ba a kauya masu. Wallahi sarki zaki, dukkan ji malami na tarihin abin nan ba da tarihin annabi, wallahi sai an yi mamaki in aka ce dan izala ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga that means abun bako ne a wurin su.
Gaskiya ne.
Domin muna buƙatar malam ya yi kira gare su tun da har suna jin daɗi sun yadda da ta ba da tarihi annabi, ko da ba su ce mauludi ba ne, in yi mai suna mauludi suke gani matsala, ko da ɗaukar shi shekara shekara suke gani matsala, a su ware lokaci ko kuma su a kawai su ma dai hito su dinga ba duniya waye annabi, mutane su ji annabi su annabi. Dan duka wata kiyayya da rashin ganin girman annabi wallahi tana samun asali ne daga rashin sanin waye annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan akwai wani kuskure da nika so malam ya ƙara jawo hankali a kan shi na cewa wai soyayya annabi ita ce bin annabi. To malam ya dan jawo hankalin mutane kan cewa soyayya wa daban bin annabi. Dan in ka bi annabi ka bi Allah ne. In ka bi annabi za ka yi sallah kama Allah sallah ne. Za ka yi addu'a ne wa Allah, za ka yi duka Allah kan ma, to mi kan ma annabi to ka so shi daban-daban ne.
Masha Allah. Mun gode, mun gode.
Daban-daban. Ina son malam ya ƙara.
To,
Alhamdulillah. Sarki bari kare barin dan yi magana akan maganansa. Kolan na ya burge ni ƙwarai da gaske.
eh, wallahi.
A comment ɗinsa ya min daɗi sosai.
Na'am.
A ina so zan fara da wani magana, sarki zaki.
Wanda kamar yadda ya faɗa, da su daure Izala, Salafiya, Wahabiya, su daure su yi wani abu, sarki. Abin da su yi shine, inda gaske suke sun yadda maulidi da muke da faɗan manzo Allah da kimarsa da darajojinsa da muke yi a wajen maulidi bid'a ne. To dan Allah mutum ya tara mabiyansa a masallaci, ya ɗauko sifofin manzon Allah ya karanta musu, darajojin manzon Allah, mu'ujizozin manzon Allah ya karanta. In ya gama, sarki zaki, sai ya ce musu, kun ga irin wannan da yan maulidi suke yi din bid'a ne, kar ku yi.
Na'am.
Yayi haka ya gani, ya ga in mabiyansa ba su dare ba.
Ya kwatanta.
Na'am, kace ya kwatanta, ya kwatanta. Sannan abu na biyu, sarki zaki, ku da kuke yanzu ƙasashen Turawa, tsakani da Allah, shine zai bani amsa, shine zai bani ƙofa da zan shiga magana na biyu na wannan bawa Allah akan bin manzo Allah da san manzon Allah. Ku da kuke ƙasashen Turawa yanzu kuke tare da su, dan Allah sarki zaki, in kana son bature ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya so manzon Allah, ce mai za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, yayi jihadi, yayi zakka, yayi yaƙi, haka sai ya ji yana son annabi? Ko kuma za ka ɗauko mai ga wani halittar Allah, ga irin sifarsa, ga irin kyan halinsa, ga irin kyan ɗabi'unsa, ga irin tausayinsa, ga irin rahamansa, wanne za ka gaya mai in dai kana son ya shiga musulunci?
Wallahi tarihin annabi za ka gaya masa.
Tarihin manzo Allah za ka gaya mai. Da haka ba wani wanda yanda suke faɗa da yanda za a zo a da haka wannan shi ya ba su dama, sai ka ji suna cewa in ka bi manzon Allah ka so shi, alhali wannan ƙarya ne. Mun ga waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri sun nuna suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, wanda yake cewa, wanda Allah ya saukar da yake faɗa, ya quluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Allah yake ce mai walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Wanda yake cewa san min kalbaka ya kulk. Wannan fa in ya zo ya ga manzon Allah, cewa manzon Allah yake yi, ga shugaban halitta, ga manzon Allah, ga yayi wa manzon Allah kirari, kuma yayi sallah bayan manzon Allah. Duk tsiya sallan Abdullahi bin Ubay bin Salul ka san za ta iya fin naka yiwuwan karbuwa, saboda shi a bayan manzon Allah yayi sallah direct. Kai kuma yanzu sallah na da ni da naka ba garanti. To amma fa da ba san manzon Allah a zuciyarsa ya zama munafiki, wuta zai tafi. Gashi ya nuna yana bin annabi. Sannan an samu sahabi wanda sarki zaki ya zo yana shan giya. Sahabbai, manzo Allah ya zo yana ma sahabin nan hukunci, ana dan duddukansa. Sahabbai sai suka fara mai kalmomi, mashayin giya, lalataccen mutum, kaza kaza. Manzo Allah ya ce la takunu aunan lishaitani ala akhikum fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kar ku zamanto mataimakan shaidan akan dan uwanku, domin dan uwanku nan yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Haka manzo Allah ya faɗa. To yanzu mu ba a soyayya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ƙwaya ɗaya daga cikin alamomi ɗaruruwa dubunnai da ake da su na san annabi. Bin manzon Allah alama ce, amma soyayyar manzon Allah gaba take, gaba take. Bidalil shine an samu waɗanda soyayyar ya amfane su tare da suna da naƙasu a biyayyansu. Amma ba a taɓa samun wanda biyayyarsa ko da ta kai 100% ba yana da naƙasu a soyayya kuma ya shiga aljanna, ba taɓa yi ba.
Na'am.
Sannan kuma yanzu sarki zaki, akwai biyayyar da za ta sa ka yi dole, amma fa baka son mutum. Kai ne yanzu yanda kuke ɗin nan da kuke da polisa da komai, kawai sarki zaki kana tafiya a mota sai su ce ka tsaya, ce maka pull over, sai su ce maka bayan sun tsaya sai su karɓi takardunka, sai su ce to biyo mu, sai ka biyo su. Dala da ka bi su kana musu biyayya, da ka bi su ɗin nan son su ne yasa ka bi su?
A wala don dole ne.
Dole ne yasa ka bi su. To akwai masu son masu bin annabi dan dole, tsoron cewa kar ka je ka gamu da ba kyau ba dan kana haka kana bin annabi da sauransu. Amma abin da ake so na farko, ka yi biyayya. In ka yi biyayya, abin da ake so na farko ka yi soyayya, afwan. In ka yi soyayya to kai tsaye zaka ji ma kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su yanda zai suke faɗa ɗin ƙarshe sai ka ji suna ta cewa abu annabi, amma in ka zo a aikace su nuna ma bin annabin sai ka ga ba bin annabin, sai canza wa annabi addini da mai tarihi.
Soyayya haifar da biyayya.
Na'am.
Soyayya ke haifar da biyayya.
Sosai, soyayya ce take haifar da biyayya. Soyayya ce take haifar da biyayya. Kuma kaga yana ɗaya daga cikin dalilin da hatta bani man cewa Malam Jafar da ya rasu yana da wani kaset, hadisin da muka jawo ɗazu da ya zo yana karantawa, Da kuma hadisin Sayyidina Bilal wanda ke cewa gadan nalqal ahibba Muhammadan wasaba, yana bayani akan soyayyan annabi. Ƙarshe ka gane mutanensa sai suka yi jum, sun gano da yan ɗariƙa yake, sai ya ce ba fa su kaɗai ba ne, har da mu. Wallahi ya ce ba su kaɗai ba ne, har da mu. To kaga kuma yanzu kamar yadda wannan malami ya faɗa, ya ce ya ji wani malami a gadon kai shi ma yana wannan, yana faɗan darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kaza. To zaka ga in sun faɗa a jikinsu suna ji cewa wannan abin aransa muka yi na 'yan ɗariƙa ne. Kamar yadda duk lokacin da kaga ɗan izala yana zikiri ko yana salatin annabi ko yana istighfari, yakan ji a jikinsa namu ne aro yayi. Wannan da bakinsu sun faɗa a kusa da makwab zawiyan mu, gida ɗaya ne tsakaninmu da su, babban masallacin su a Bauchi. Suka fito suna cewa kun bar yanzu salati da istighfari da la ilaha illallah wa yan ɗariƙa, wa ya ce maka na yan ɗariƙa ne? Kai ma naka ne. To haka manzon Allah sun barbara. Dan duk ɗan izalan da ya faɗa annabi ya je yana kan baba annabi, sai ya ji a ransa cewa annabi namu ne aro yayi. To ka shigo a tafi da kai mana, bai fi ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan shine mu abin da muke godiya wa Allah. Allah ya saka wa wannan mai wanda ya shigo da alkhairi insha Allah. Allah ya saka, Allah ya ganar da mu.
Amin, amin, amin. A don Allah callers, kuma mu ba yan TikTok kuma dama, wannan su sun daɗe, kuma mu ba ɗaya daga cikin su dama, kai kuma shin baka dama caller, kai haƙuri. Ah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Caller daga TikTok. Assalamu alaikum caller daga TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller daga TikTok.
Wa alaikum assalam, sarki zaki.
Na'am, caller daga TikTok, daga muryanka, ya sunanka, daga ina ke kira?
Muryar naka sarki zaki kamar sifikan yayi wani iri.
Eh, nashi ne na TikTok ne.
Haruna Abubakar, Niger, ɗan Maraɗi, amma yanzu yana ƙasar Libya, Tripoli.
To Malam Haruna Abubakar, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani kan wannan layi.
To ya masha Allah, mu dai ba abin da za mu ce ga malam sai godiya da son barka. Muna ƙara godiya, muna farin ciki kuma da wannan lokaci da ya zo, da wannan kuma tunatarwa da an ƙara yi mana. Gaskiya ta ƙatar da mu, ta ƙara mana nishaɗi da farin ciki a zuciyarmu.
Masha Allah, Malam Haruna, to mun gode, tun da godiya ne, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola daga WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki, barka da warhaka, barka da dare, da fatan wanda lafiya.
Barka ka dai kola, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Salis Hausawi daga nan Trablus ta Tripoli ta a ƙasar Libya.
To masha Allah, dan Hausawi, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani kan wannan layi.
Eh, ban sani ko zan iya magana da malam ta hankali kwance ba tare da abin nan ba. Ban sani ba, in ya bani izini zan iya magana haka nan kai.
Bismillah, yi tambaya.
Lala, ka san malam yana da zafi wani lokaci, in kai magana sai ya juya magana ya abin nan.
A yau muna cikin farin ciki na Maulidi, i tambaya kawai, i tambayan ka kawai, kaka damu.
In ya bani izini.
Yayi tambaya mana, ya shi ya shigo da zafi kenan, tunda ni dai bai gani da zafi ba, ya shigo da zafi.
I tambaya kawai, kaka damu.
La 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 la, tunda wanda yake mai abin nan ne, in ya bani izini zan yi magana kawai.
Kaka damu, bismillah, i tambaya, bismillah.
Sai na baka izini, ni na baka izini ka kira ka yi maganan ka kawai.
Magana ta a nan shine, sarki zaki, duk bayanan da malam yayi gaskiya mun gamsu da shi, mun gamsu 100%. Soyayyar annabi wajibi ce gaskiya.
Na'am.
Gaskiya ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa malihi. Ko kabar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya imanin ɗin ku baya cika sai ya kasance ni ne na fi soyuwa gare shi sama da dukiyarsa da ƴaƴansa da ni ne. Ashe yayyar manzon Allah, rashin san manzon Allah ba imani ba ne ba, zai iya kai mutum ga kafirci ma sanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gamsu daga bayanin malam 100% ana. To sai dai muna so mu yi maulidin nan kamar da shi malam yake so yi magana kai.
Yawwa.
Eh.
Tambaya ta nan, muna so mu yi maulidin kamar shi na malam yake so yayi akai, yake so yake nuna mana.
Na.
To amma kuma na karanta kamar littafin Ahadari.
Eh.
Littafin Ahadari. A Sheikh Abdulrahman Al-Ahadari a cikin littafin sa muqaddima na littafin Ahadari ya ce wala yahillu lahu, yana nufi baligi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Ban sani ko na karanta nassin daidai. Ina kuskure amma haƙuri saboda babu littafin a hannuna.
Masha Allah.
Yana nufin baligi wala yahillu lahu, baya halitta ga shi baligi an ya fa'ala fi'lan nakira, ya tafi kowane irin aiki, kowane irin aiki sai ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. Kamar sallah misali sallah, manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ku zo an yi manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan ka'idodin. To Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari a nan sai nuna mana cewa wala yahillu lahu, baya halitta ga shi baligi an ya fa'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki hatta ya alama hukumar Allah fi, sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. To shi nake so malam ko zai yi wani bayanin hukunce hukuncen maulidi, misali da arkaninsa da abin da yinsu da abin da Allah hukunta, hukuncin Allah akan maulidi. In ko shi ne tambaya ta ban sani ko malam zai bani amsa ko kuma sai na sauka, wallahu a'lam.
To malam Hausawi, ai tambayan kan na, ai maganan kan magana ne mai kyau, amma kada kai kamin kai tambayan nan, maganan da kai shedi ma na gani, amma ai magana da kai magana ne mai kyau.
Zaɓin sa. A ka san malam yana da zafi, lokacin da kai magana sai ce maka ba wahabi dan yi ba ka dole sai ku
Ya
To me sunan malamin? Alhausawi ko?
Alhausawi, wallahi magana da kai magana mai kyau kai.
To masha Allah, Malam Alhausawi, ai ka ba wa kanka amsa ma tun daga farko kai da kanka, da ka saurari me ka faɗa daga farko. A ka ce ka gamsu da abin da na faɗa, san manzo Allah abu ne mai kyau, sai dai ka duba a halari, malam mai halari ya ce wala yahillu lahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Hukuncin Allah akan maulidi shine wajibi ne, maulidi san manzo Allah ne, ko san manzo Allah ba wajibi ba ne?
A'a, ba san maulidi ya tabbe ka, ba san manzo Allah, ana karanto maka hadisi.
O maulidi ba san annabi ba ne kenan.
Lala, ni ban ce maka ba san annabi, ina son hukuncin Allah.
A to ai shine ni kuma da baka ce ba sai na ce maka maulidi san annabi ne, shine ai kai ka ce ba, kai baka ce ba, shine na ce maka maulidi san annabi ne. Bina'an akan maulidi san manzon Allah ne, san manzon Allah kuma wajibi ne. Manzon Allah ya ce, annabi ya faɗa a hadisi ya ce addibu auladakum, ku ladabtar da yaranku, ala salasi khisalin, akan wani ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a na farko manzo Allah ya ce hubbi nabiyukum, san annabinku. Manzo Allah sai ya ce kula daftar. Manzo Allah da ya ce kula daftar, ya baka kaifiya, ya baka tsari, ko kuma an barka a haka? Sannan kuma in ka ce akwai hanyar da ake koyar da san manzon Allah ɗin badda irin namu, ga hanyar da sunna ta koyar, kamar yadda ka kawo hadisi ka ce manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah, khuzu anni manatikakum, ku koyi ibadarku daga gare ni. To Jamil, da ni da kai mun yi ittifaki ana son manzon Allah ai, sannan kuma mun yi ittifaki manzon Allah ya ce mu koyar da sansa. To yanzu gaya min yanda annabi yake koyi a hadisi, yanda manzon Allah ya ce ga yanda ake sona din, yanda ya koya mana yanda ake son shin kamar yanda ya koya mana yanda ake sallah, ga yanda ake sona din kamar yanda ya koya mana yanda ake aikin hajji. Tunda mun yi ittifaki ni da kai akan san, kuma annabi ya ce mu koyar, to nuna mana hanyar yanzu, kai gaya mana hanyar. Ni hanya ta ita ce maulidi. Manzo Allah da ya ce mu koyar, hanyar koyar da soyayyar annabi maulidi, kai yanzu gaya mana naka. Kamar yanda ka ce sallu kamar ra'aytu muni usalli, kawo hadisi yanda manzo Allah ya ce ga hanyar da za ku bi din.
Ni tambaya ta da shi ne hukuncin Allah kan maulidi, shi ne nake so aka maka Allah.
Hukuncin Allah akan maulidi wajibi.
Ha?
Wai hukunci maulidi shine wajibi.
Wajibi.
To idan wajibi ne kenan kaga manzon Allah ya bar duniya bai wani wajibi kuma daga cikin wajibai, ko kuma sahabbai sun bar duniya ba su sun bar wajibi ne.
A'a, to ka gama in baka ansa. Ai kai yanzu yanda ka bata ɗazu da ka ji me na faɗa da ma baka yi wannan tambayan ba. Malamai suka ce maka ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wannan ka'ida ce sananniya a gurin malamai. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, to wannan abin ya zama wajibi. Yanzu misali da aka koya maka maulidi, aka ce maka maulidi san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, hanya ce annabi ya ce maka ka koyar. To kai yanzu ya rage maka ka nemo hanyar da zaka koyar da soyayyar annabi. Ni sai na ce na samo maulidi. Kamar yanzu sarki, barin baka misali da zai fito maka karara.
Na'am.
Aikin hajji wajibi ne ga wanda yake da hali da lafiya ko ba wajibi ba ne?
Wajibi ne.
Wajibi ne, sarki zaki, wajibi ne.
Eh.
Amma hanyar da ake bi a je aikin hajji, jirgin ƙasa, ita manzon Allah ya bi.
Ah.
Amma yanzu idan ina da kuɗi, ina da lafiya, me zan yi sarki zaki? Sai in shiga jirgi in yanki tiket in tafi aikin hajji.
Ashe kaga shiga jirgi dan in je in bayar da farillan aikin hajji wajibi ne, amma manzo Allah ya shiga? Sahabbai sun shiga? Ba su shiga ba. To haka in ka ce maulidi manzon Allah bai ba, sai in ce maka to ai shine hanyar da zai kai ni zuwa ga san manzon Allah, ko da kana cewa annabi bai ba, kamar yadda annabi bai shiga jirgi ba, amma na shiga dan in je in bayar da wajibi. Ko ka ce annabi bai yi maulidi ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama da ni ma na yi wannan domin in ba da aikin maulidi. Kuma sannan cewanka annabi bai yi ba, ina kake na kawo hadisi manzon Allah ya ce zaka yawmun wulitu fi hadisin Muslim, kana ina?
A wannan ai na ga su, ai na ga yan izala salafiya wahabiyya suna kafa hujja da wannan hadisin cewa azumin Litinin da Alhamis su yi kai saboda sunnar Manzon Allah ne, kowace rana suna yin wannan azumi. Duk Litinin.
A'a, shi annabi dai abin da ya faɗa, annabi abin da ya faɗa, an ce me yasa kake azumin ranar Litinin, yace zaka yawmun wulidtu fihi. Ina yi ne saboda a ranar aka haife ni. Annabi ya fi ni da ni da kai da wahabiyawa da yan izala ya fi mu fahimta. Ya allala ya ba da dalilin da yasa yake yin azumi, in kuma zaka gyara wa annabi ne, bismillah.
Hadisi ne shi manzon Allah ya ce, bai ce ba jama'a tara ba, ya ce ku zo ba ku tara kaza ba haka.
Na'am.
Okay, wato wai annabi bai taba tara jama'a ya ce ku zo ba ku tarihi na ba.
Ha, to ya ga annabin suna kallon shi, su ci tare da shi, su kwana tare da shi, ya ba su tarihi, ya ce musu me? Gashi suna kallon shi. Ni ne yanzu da ni da kai muke bukatan ta yanzu bari a sayyidina Abubakar yana bukatan Sahihul Bukhari.
Allah in sauke ne zai sauke ni minti da Allah.
Ya haƙuri, ba sauke ka zai ba. Sarki zaki, sayyidina Abubakar yana bukatan Sahihul Bukhari?
A bai buƙata.
Yana bukatan Muslim?
A bai buƙata.
Sarki zaki.
Ka san me yasa bai buƙata?
Na me yasa? Saboda yana tare da annabi.
Sarki zaki.
Saboda yana tare da annabi. Amma da ni da yanzu da kola muna bukatan Bukhari da Muslim ko ba mu buƙata?
Eh. A mu
Muna buƙata. Saboda me? Ba mu rayu da annabi ba. To ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ga sayyidina Abubakar, kuma ka ce ya zauna ya bashi tarihin kansa, annabin da suka tashi tare suka san juna ya ba da tarihi. Kar ku ki wannan abin, da gaske ne. Ka ɗauki ga magana ɗaya, kar ka walar da kanka kula, kana ta zuwa ka shige ka fita. Manzo Allah ya ce ku ladabtar da ƴaƴanku akan san annabi. Yanzu ka gaya min hanyar da ake bi a ladabtar da yara akan san annabi. Gaya mana. Ni na ce maulidi zan bi dan in ladabtar da mutane su so manzon Allah. Kai yanzu ya rage maka ka gaya mana hanyar da za a ba so manzon Allah.
To bismillah. Kola mun kara maka minti ɗaya saboda jama'a na zuwa.
Sarki zaki.
Bismillah.
Ni ma tambaya na ce bai ahlar ya ce wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Sannan yana da magana ɗaya, wannan magana ta mai
A to ai baka gane ba.
Eh eh
akara Allah sarki zaki zaki.
Ta me?
eh haƙuri sauka sai kare malam ya ci yayi magana kai sau.
Ya dan daga murya, ya yawa, ya daga murya, ba na jin su sosai ne.
Minti bismillah.
A sarki zaki, ana jina nan sosai ko?
Ana jin ka, ana jin ka, ana jin ka ba Allah.
Yawwa, ya Allah inda ana jina. Yayi magana cewa ai su sahabbai sun zauna da annabi, sun ci da annabi, ba sa buƙatar tarihin annabi. Ba sa buƙatar annabi ya kawo musu tarihinsa. Ai sun zauna da annabi, sun ci da abinci da annabi, kuma annabi ya koya musu yadda ake sallah da rukunan sallah da sharuɗan sallah. Manzo Allah ya koya musu. Wanda ya ci kaza ya sake arwala, wanda ya kaza arwala shi takari. Manzo Allah ya koya musu wannan. Sun zauna da annabi fa. Sun zauna da annabi, sun ci da annabi, sun sha da annabi, sun tafi aikin haji da shi, ce musu khuzu anni manasikakum. Misalin da shi malam yayin yanzu a nan fa, sarki zaki. Ya kamata jama'a su gane. Ni tambaya ta kawai.
To tsaya dan Allah, sarki zaki, Allahumma yarzuquna al-faham. Dan Allah malam ka daina wahalar da kanka. Sahabbai da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya koya musu sallah, ya koya musu kaza. Sallah annabi suke wa, sarki zaki?
A Allah yake wa.
Hajji annabi suke wa?
Allah yake wa.
To da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayyansa, manzon Allah ya ce addibu auladakum, ku ladabtar da yaranku, ku ladabtar da kanku akan soyayyar annabi. Ba mu karanto hadisi a nan ba na yanda muka kawo sifofin manzo Allah da yanda sahabbai suka zauna suna mudarasan bitan annabawa. Manzo Allah har ya kawo musu ya ce wa ana habibullahi wala fakara wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakara. Yanzu muka karanta hadisin Tirmidhi ba. Yanzu kai abin da kake so kai inkari a nan, wato bai yadda manzon Allah ya koya wa sahabbai san manzon Allah ba.
Wato Okay, wato annabi da kansa ya koyar da
Sannan kuma maganar mai ahalari da yake yi, kana ta maimaitawa, Allah ya ba mu fahimta.
eh
An ce maka Mai alari ya ce wala ya hillu lahu, bai halatta wa mukallafi ba ay yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Me ya hukuncin Allah akan maulidi da muke yi? Maulidi ko yadda san annabi ne, ko yadda san annabi karɓaɓɓen abu ne, shine hukuncin Allah. Kai yanzu ka kasa amsa tambaya ƙwaya ɗaya. Kaga tambayar da na faɗa, sarki zaki, ba su da ansa. In ka ce manzon Allah ya ce a koyar da sansa, ni na ce na riƙe maulidi hanyar koyar da san annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai yanzu na ce maka ka gaya min hanyar da ake koyar da kake koyar da san annabi. Ka yadda ya so annabi, to gaya mana wata hanya kake bi don ka koyar da san annabi, gaya mana.
To, Kola, ya ku za mu kara maka minti 2 saboda jama'a na da yawa. Mu ɗauki kira.
In ya gama zan mai tambaya biyu kacal.
Sarki zaki. Mu abin da muka sani a cikin Alkur'ani mai tsarki, cikin sura Ali Imran, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana wata ka'ida, shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Na'am.
Ka ce musu idan har kuna son Allah da gaske, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ni annabi. Astaghfirullah, ba ni ba sarki zaki, abu annabi. Annabi ya ce ku bi ni, shi annabi. Ku bi Allah zai so ku. Kuma sarki zaki shi ya ce ba abin
To sarki Kola, bari mai Kola, dan Allah dan tsaya, malam Alhausawi, Alhausawi, tsaya dan Allah. Allah da ya ce kulin kuntum tuhibbuna Allah, idan kun ce kuna son Allah ba kuna son annabi ba, kaji sarki zaki, fattabi'uni, ku bi ni, ni manzan Allah, yuhibbukumullah, Allah zai so ku in kun bi annabi.
Eh.
To tambayar da nake yi, na yadda da ni da kai mun yi ittifaki gaskiya ne Allah ya ce abu annabi Muhammadu, to kuma annabi Muhammadu ya ce a so shi. Na yadda bin annabi Allah ya ce ayi, kuma manzon Allah ya ce a so shi. To tambayar da nake yi bata canza zani ba, wani hanya zan bi in so annabi? Wancan kana maganan biyayya ne, biyayya daban, soyayya daban. Tambayar ka nake yi dai bata canza zani ba. Wace hanya kake da ita wanda manzon Allah ya ce a so shi? To wace hanya kake bi ka koyar da soyayyar annabi? Gaya mana.
Zan ba da amsa sarki zaki, ni zan ba da amsa.
Eh, bayar.
Bismillah.
Bismillah.
Hanyar da za ka so annabi ba wani abu ne wanda ke sai shekara ɗaya ba. Muna da azumin Litinin da Alhamis a sunna kenan. Muna da azumin Alhamis, Litinin, Alhamis. Akwai ayyamul bayd, 15 ga 13 ga wata da 14 ga wata ga 15 ga wata. Akwai azumin Annabi Dawuda, akwai karatun Alqur'ani, akwai sallan farilla, aka riƙe sallar farilla.
Alhausawi, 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 ba sarki, wait, wait, Alhausawi, dan tsaya dan Allah, zan tambaye shi.
Malam wai koyar
Alhausawi, sarki, sarki.
Eh.
Yawwa, Alhausawi, dan Allah ina hada ka, sarki zaki, minti ɗaya.
Okay.
Ina hada ka da Allah, malam Alhausawi, ka ji tsoron Allah. Ina hada ka da Allah da annabin da kai imani da shi. Idan kai azumin Litinin da Alhamis, kai azumin Annabi Dawud, da kai azumin duk da kake faɗa har da Ramadana ƙara, wannan ladan azumin da kai din yana tafiya asusun ka ne ko yana tafiya asusun manzon Allah? Tambayar ka kawai nake yi.
Allah madaukakin sarki zai bani lada akan azumin da na yi, sannan
To Allah ya saka ma. To tsaya na ji da zai baka azumi. Yanzu kawai idan mutum yana son ya koyi son annabi, in ka haɗu da wani kirista ya ce yana son ya koyi son annabi, sai ka ce mai yayi azumi, in yayi azumi zai so annabi. Ko in ka haɗu da wani wanda baya son annabi, kana son ka koya mai son annabi, ko ƴaƴanka kana son ka koya musu su tashi su ji suna ƙaunan annabi a zuciyarsu, sai ka ce musu ku yi azumi, in kun yi azumi za ku so annabi.
Na'am.
Sarki zaki.
Na'am.
Sarki zaki, magana ina magana sai yankin da na ce soyayyar annabi shine a gan kana
To.
To karasa.
da kyau da wani yake ɗaya da wani ku ba ɗaya ba. A gan ku da mu'amala mai kyau, kana da mu'amana, kana da mutum wanda kake mai insafi, mai adalci akan komi. Mu'amalar ka ta kasance kamar mu'amala kwatankwacin mu'amalar da annabi yake, dan ba za ka iya yanda annabi yake 100%.
To ai mu'amala ba azumi ba ne, mu'amala ba azumi ba ne.
Kwatankwacin da annabi
Ko ka gane, a ɓangaren akwai abin da ake kiran shi mu'amalat, akwai ibadat. Azumi yana cikin ibadat ne, ba yana cikin mu'amalat ba. Kaga ka rikita maganan naka. Shine abin da ni nake tambayan ka, annabi ya ce a so shi, a koyar da sansa. Wace hanya ka tanada a mazauninka na ɗan izala dan ka koya wa 'ya'yanka da masoyanka da mabiyanka san manzon Allah? Kawai ina tambayan ka wace hanya kake da ita? In ka ce a yi azumi, azumi wannan kan azumi kowa ma yana yi, kowa yana yi. Kowa yana yi, kuma azumi ba wanda zai yi azumi daga yayi azumi sai ya ji ya ce kai, kaunan annabi ya ƙara a zuciya na. Ba taɓa yi ba kuma ba za a yi akan ka ba. Wata hanya kake da shi na koyar da san annabi?
Sarki zaki.
Malam ya ku da mu bare magana minti bai sauka she jama'a su zo.
Sarki zaki.
Eh eh.
A'a, amma to sarki zaki, daga ƙarshe kafin yayi magana ya amsa min wannan tambayoyin. Ya halatta wa mutumin da yake kallon maulidi a mazaunin bid'a Ya dinga yin wa'azin ƙasa, yana musabaka a wajen wa'azin ƙasan nan, a karanta Alƙur'ani a kaza a kaza, musabaka a karanta Alƙur'ani, duk ladan da ake samu bayan manzon Allah bai yi wa'azin ƙasa ba, manzon Allah bai yi musabaka ba, sannan kuma ya kai wa maulidin manzon Allah hari da sunan cewa Sayyidina Abubakar bai yi ba, annabi bai yi ba, kamar yanzu yanda ka faɗa kace annabi bai yi ba, Sayyidina Abubakar da sahabbai ba su yi ba. To a ina suka yi wa'azin ƙasa, a ina suka yi musabaka? In ya tashi bayani duk sai ya amsa mun insha Allah.
To bismillah kola, muna jin ka.
Ya mun tambaya biyu kuma minti da aka bani ba zan iya.
Eh. A kaka damu ka amsa ka sauka.
Ni dai
Sai kai ta maganan ka.
Kenan ni dai ka ga na bana wa'azin kasa, kuma ba a taba ban taba zuwa wa'azin kasa ba tun da nake. Kuma
A'a, ban ce kana yi ba, hukunci sarki zaki, hukunci zai faɗa. Hukunci zai faɗa, ya faɗi hukuncin. Ban ce yayi ko bai yi ba, ya faɗi hukunci. Tambaye shi ya faɗi hukunci.
To masha Allah. Bismillah kola. Na'am. Na'am.
Sarki zaki.
Na'am kola.
Da na zo nan kaji akram kallah sarki zaki, ayi haƙuri, da na zo nan kaji na ambacin maulidi, na ce bid'a ne, na ce ina so in yi maulidi amma ina so a faɗa muku hukuncin Allah a kansa, na ce ban ce maulidi bid'a ne ba.
Okay, masha Allah.
Ban faɗa.
Ah, eh, ka faɗa, ka ce ka son
To me matsayin wa'azin ƙasa da musabaka? Kawai ya ansa.
Sarki zaki.
Na'am kola.
Shine yanzu ta ya zan yi in bid'antar abin da mutane suke na abin? Nace ina so in yi wa'azin kasa, inda dan izala ya zo wa'azi akan wa'azin kasa, ina rantse maka da Allah zan mushi irin wannan tambaya, ce ina so in yi wa'azin kasa amma ina so a koya.
Ko shi ba dan izala ba ne yanzu mai magana?
Shi da izala ne.
In dan izala ne zo na magana akan wa'azin kasa.
A yana nufin wai na ɗan izala, ko da ɗan izala ya zo na wa'azin kasa, irin wannan tambayar da ya maka haka zai masa tambaya.
Da zan
To dan Allah sarki zaki, magana ta ƙarshe, ya haƙuri, abubuwan ne da yawa. Abin da yake da yawa, amma Malam Hausawi, ka san cewa a shari'ar musulunci yanda kake ƙoƙarin in ka ce abu, in nace abu halal ne, kai kuma kace haramun ne, kamar yanda nake buƙatan hujja dan in haramta abin, kai dan in halatta abin, kai ma haka kake buƙatan hujja dan ka haramta. Saboda wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun.
Eh to Na'am.
Sarki zaki.
To idan ka ce maulidi bai inganta ba, kai ma kana buƙatan hujjan da manzon Allah ya kore ya ce bai inganta ba. Ka san haka?
Sarki Sarki zaki.
Okay. Okay kola.
An ji.
Muna jin ka wanzu kai dai magana, muna jin ka, muna jin ka kola.
Sarki zaki.
Muna jin ka.
An ji na ce a magana ta, an ji na ce maulidi haramun ne ko kuma kaza ne ko kuma
A'a, baka ce ba, baka ce ba, ma yi magana.
To ba damuwa, ya karasa tambaya ya sauka sarki.
Karasa da haka.
Sannan kuma magana da ke magana akan wanda yake musulmi, mu'amalar musulmi take sa mutum ya koyi abin da kin annabi. Mu'amala ta musulmi ta kirki, mu'amala ta musulmi ta kirki.
Na'am.
Kai mu'amala da kowa, kirista ka haƙƙinsa, ba Yahudi ka bashi haƙƙinsa, wane ne ka ba su haƙƙinsa, to shi ke sa ka yi koyi da annabi har wani ya shiga addinin musulunci.
Yake sa
Mun ga kiristoci da yawa suna zuwa wajen yan izala saboda iya wa'azin su su shiga musulunci, irin su Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama. Mun ga wani suna zuwa Tahir Bauchi su shiga musulunci a hannun Sheikh Tahir Bauchi, Allah ƙara masa lafiya, ƙara masa tsawon kwana da rayuwa mai albarka. Mun ga mutane da yawa saboda mai iya wa'azin su yadda suke wa'azin su hankali kwanci. Akwai kiristoci da suke gani su sun gamsu da yadda wa'azin Abubakar Gumi ke wa'azi su musulunta wurinsa. Akwai kiristocin da suke su sun gamsu da Tahir Bauchi, Allah ya kansa ya kara masa rahama, ba dan ya mutu ba. Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana.
Amin, amin, amin.
Ba dan su yau za su musulunta.
To yanzu kana ganin wannan mu'amalar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi da wanda Malam Bakar Mahmudu Gumi yayi, ibada ce ko mu'amala ce? A babin mu'amalat ne ko babin ibadat?
Eh, bon, akwai ɓangaren ibadat, akwai ɓangaren mu'amalat. Akwai ɓangaren mu'amalat, akwai ɓangaren ibadat wanda suka yi. Abubuwan
Yau ai kai ka ce mu'amala ce ta sa Kiristoci suka shiga musulunci. Shine nace maka kana ganin ibadat ne ko mu'amalat?
Na ce maka, ai ban ce maka ɓangaren, na ce maka mu'amala mai kyau tana sa mutum shiga addinin musulunci.
Kowa da uwa.
Hankali yana sa mutum
To Malam Alhausawi, mun gode, Allah ya saka mana alkhairi. Bari dan yi tsokaci akan maganganunka, mun gode. Zan ba da wani amsa insha Allah, mun gode.
Mala Alhassan, da Allah barin kara maka minti da shi ka karkare, don Allah mu ɗauki kira biyu. Mala yayi zance akan ka kaji, bismillah.
To sarki zaki, magana ta a nan shine akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya bar duniya ba Yahudi ne. Manzon Allah yana da makocinsa ba Yahudi. Kuma akwai rihani tsakaninsu da manzon Allah. Manzon Allah ya ba su silikensa na yaki, ya karɓi sa'i na sha'ir a matsayin jingin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Sai ba manzon Allah ya bar duniya, sai su sai da Allah ya da suka karɓi wannan kuwa. A samu bayahudiya tana ruwa wajen Aisha karɓi aron abu ko an da ya shafi addini saboda mu'amala yanda suke mu'amala da su kyau, suke mu'amala da su. Wannan yasa su shiga musulunci, yasa su shiga musulunci. Mu'amala mai kyau ta mutum ya shiga musulunci. Cuta ta sa mutum ya addinin musulunci. Ya danganta daga yanayin mutum, kowane mutum abin sa ne gwargwadon halayensa ya shiga addinin musulunci. Wani kyauta ka ba shi shiga musulunci.
Malam Hausayi, lokaci ya kai, amma zan shigo cikin maganan ka kamun mu ajiye ka. Wallahi mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi wannan fahimta.
Amin, amin, amin. Yayi ƙoƙari gaskiya, yana nutsa ƙwarai.
Maganan ba mu'amala na shigowa musulunci kaman ake ba, ana batun soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman shi nake ganin malam yake magana. Eh, yasa na na'am.
Sai mun san ya za ka yi kirista, shi ce ya za ka jawo kirista shiga musulunci.
Oh, okay, kai kana batun tambayan da malam ya maka.
Wata halayen manzon Allah a aikace ba a baki ba.
Allah. Okay, all right.
Akhlaqin.
To sarki, abin da bai gane ba, ana batun son manzo Allah, abin da bai gane ba. Ai sai sa aka ce soyayya tana da abubuwa da yawa. Aka ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce daga cikin alamomin soyayya, alama ce. Amma soyayya gaba da ita take. Kuma ka lura, babu wani kiristan da zai zo idan kai masa idan
Bari mu aje malam. Ina gani malam Hausawi, mun gode maka sosai.
Amma sarki zaki, na gode sosai ni ma na gode,
Allah ya saka maka da
A
Allah saka.
alkhairi.
yayi ƙoƙari Malala Hausawi, barakallahu fika.
Maka da Allah ya kawo fahimta. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin sarki zaki.
Amin, mun gode Malala Hausawi, mun gode.
To bismillah malam. Bismillah shi.
Yawa, Malala Hausawi da ya lura, sarki zaki, da duk bai ta kwan gaba kwan baya ba, abin a fili yake.
Na'am shi. Eh.
Abin a fili yake. Duk wani abin da ake yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zaka bujuro da cewa manzon Allah bai yi ba, to ai kai ma za a yi ta kawo maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma kana yi. To amma ba wannan babun muke ba, tambaya ce mai sauƙi. Manzon Allah ya ce ku koyar da yaranku san Annabi Muhammadu, ba ku koyar da yaranku biyayya daban. Ayar da suke kawowa aya ce da take magana akan mutaba, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ku bi Annabi Muhammadu. To ai kuma akwai abin da yake magana kuma akan janibin soyayyar daban. A cikin karatun nan mun fassare, kila bai bi karatun ba ne. To amma abin da ake magana, wata hanya a mazauninku na Wahabiyawa, Salafawa kuka tanada don ku koyar da san manzon Allah a aikace? A aikace ina hanyar take? Cewa ni Annabi sallallahu alaihi wasallam zan bi, sai na ce maka mun ga Abdullahi bin Ubay bin Salul, a zahiri sun gwada suna bin Annabi, a zahiri sun gwada suna bin Annabi, amma biyayyar ba ta yi musu amfani ba, sun tafi wuta. Sannan mun ga waɗanda suka yi soyayya kuma suka saba soyayyar, gashi sun saba, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna aljanna. Akwai waɗannan misalan da yawa. To wata hanya Izala kuke da ita na koyar da soyayyar manzon Allah? Annabi da ya ce a koyar, to ina hanyar ku? In kun ce mu ina hanyar mu, sai mu ce ga maulidi, kuma mun ga yana tasiri, mun ga tasirinsa. Yanzu kai da kanka a nan ka faɗi tasirinsa na cewa ka gamsu da wasu abubuwan da muka faɗa. To wannan shine mu hanyar da muke koyar da soyayyar manzon Allah. To kai wata hanya kake da ita dan ka koya wa mutanen ka san Annabi? Wata hanya kake da shi? Shine kawai maganan da ake. Sannan kuma magana na ƙarshe, da Allah mala yana ta wahalar da kansa, yana ta zuwa ya je ya dawo, ya je ya dawo. An faɗi maganan an dawo da shi nan sai ya zille ta nan, an dawo da shi zille. Ku nutsu da kyau, mas'alar tana da hatsari, ta shige yadda kuke tunani. Mas'alar tana da hatsari. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya zo ya ga wa manzon Allah ya ce ya Rasulullahi ina son ka, abin da dai ban fi son ka akai ba kawai shine ruhin nan nawa da yake cikin raina. A matakin ƙarshe manzo Allah ya ce mai har yanzu baka cika mai imani ba sai ka fi so na fiye da yanda kake son kanka. Manzo Allah ya ga Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya zo ya ce manzo Allah yanzu na fi son ka Annabi Muhammadu fiye da yanda nake son raina. Manzo Allah ya ce to al'ana yanzu ne ka cika mai imani. Ashe in kana da hankali zaka gane mutaba'a daban, dan a lokacin baka isa ka ce Sayyidina Umaru baya bin manzo Allah ba, yana bin Annabi 100%, amma da yake ya ji yana son zuciyarsa, yana son ransa fiye da Annabi, manzo Allah ya ce bai cika mai imani ba. Ashe babin soyayya mukami ne daban. To wannan abun muke so mu koyar muku. Kuma ka lura za ka gani irin waɗannan abubuwan su suke jawowa, za ka ga baka da wani hanya in an kira yaran su ba sa iya Annabi salati. Mu yanzu yaro ƙarami, da yaro ya tashi a gidan ɗariƙa, ya tashi a gidan zikiri, wallahi ko a kasuwa ka kira Annabi sai ka ga canji a fiskansa.
Wallahi sai kaga canji. Bai kana kiran Annabi, duk yanda hankalinsa ya tafi nesa, sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Sabanin dan izala. Ko wani dan izala kwanan nan muna magana da shi, na je gyara layin Etisalat ɗina, na je a yi min rijista. Yake ga mai ya ce shi ya tashi a gidan da ya ce amma abu ɗaya shi ya yadda gaskiya cewa suna da ƙarancin koya wa yaran su soyayyar Annabi. Wannan kuma gaskiya ne, zahira ne da take cikin ku. Maulidin nan dai da kuke ki shine maganin. A taƙaice da haka shi malamin yi dogon tattaunawa, na dan babba shi amsa akan waɗansu abubuwan. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ba mu a ɗauki wani sarki da ake ya taƙaita kiran saboda dare yayi.
Assalamu alaikum. To jama'a, muna tare da Shehi Mujtaba mai barota. Eh, Shehi Mujtaba mai barota.
Malam, kar ya ɓaro musu aiki fa nan.
Okay, barota. To bismillah Shehi Mujtaba.
Ka san zai ɓaro wa izala aiki, kar ya ɓaro musu aiki. Sheikh Mujtaba, bismillah.
Assalamu alaikum Sheikh Mujtaba. Assalamu alaikum Sheikh Mujtaba.
Salam sarki zaki, ina muku fatan alheri.
Muna amsa, in ji malam wai kaka barota fa nan fa.
To ai ba za a ɓaro ta ba, za dai a faɗi gaskiya ne, ai ɓaro ta fara gaskiya ne ake yi.
Oh, to shikenan.
Masha Allah, bismillah.
Maulana sai da Abul Fatih, Allah ya saka da alkhairi wannan.
Alan shewa Mujtaba, barka da shigowa.
Annabi Muhammad na gaskiya, Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa alfarma Annabi Muhammadu.
Masha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da nake so in yi tsokaci a kai shine hakikanin gaskiya su waɗannan bayan Allah suna danganta soyayya Annabi kamar da abu ne na wasa. San Annabi kuma ba abu ne na wasa ba. Kuma shi ita ibada, duk ibadan da ake yi in dai ba san Annabi na gaskiya ta zama aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Hadisi ya tabbatar mana da cewa akwai wurare da dama, akwai abubuwa da dama wanda ba ibada suke ba, san Annabi suka yi. Yadda muke haɗuwa mai maulidi mu nuna ƙaunar ga manzon Allah suka samu aljanna. Misali dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, kuma Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin san Annabi yayi. Annabi ya ce jabal Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu, sai ya ce jabal Uhudin jabalun min jibalil janna. Kaga bai yi sallah ba, bai yi azumi, bai zakka ba. Annabi ya ce dutsen Uhud yana son mu, muna son shi, kuma dutsen Uhud sanadiyar soyayya ma mun bashi aljanna. Zancen maganan wancan da yake magana cewa wai ai ibada ne, kulin kuntum tibun na fatta biyu ne ayi azumi, to ibadan ka kakaf la tadkhulu minkum amal, la yadkhulu minkum amaluhul jannata wala yujiruhu minan nari wala ana illa bi rahmatillah. To waye rahamar Allah? Shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko kowa ba sai dan ya zama garhama, sai dai ba mu aiko manzon Allah ba sai dan ya zama rahama ga talikai. Idan muka riƙe manzon Allah, muka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, san Annabi ma yafi kowace ibada. Mahabbatin rasuli aslul ibada, san Annabi shine asalin ibada. Duk ibada mu in ba san Annabi ya zama shirme, ya zama shiririta. Yanzu mu ba mu zamani da Annabi ba, tunda ba mu zamani da Annabi, ƴaƴan mu ba su zamani da Annabi. Muna buƙatar mu zauna mu gaya mai ƴaƴan mu ya manzon Allah yayi mu'amala da sahabbansa, ya manzon Allah yayi mu'amala da matansa, ya manzon Allah yayi mu'amala da ainihin sauran waɗanda ba musulmai ba, kiristoci. To kaga wannan dukkan mu, dukkan wani mumini in yana jin tarihin manzon Allah zai ƙara mai imani kuma zai ƙara mai soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau in mun duba su da suke kawo maganan haka, kututturan dabino ne fa, kututturan dabino Annabi ke hawa kai yake huɗu ba dan ranar Juma'a wata rana. Kuma Abubakar Jazairi ya kawo a cikin littafinsa Hazal Habib, hadisi ingantacce, tarihi ingantacce, kututturan dabino Annabi na hawa kan shi sallah ya huɗu ba kai. Wata rana wata mata ta shigo masallaci tsohuwar ta, ya Rasulallah, ina da ɗa kafinta, kai min izini in bashi dama yi maka sabon mimbari. An yi sabon mimbari an cire. Ranar Juma'a Annabi ya hau kan sabon mimbari yana huɗu ba kututturen dabino ya fushe da kuka, ya ce ya Rasulallah, na daɗe kana taka ni kana hawa kaina ina jin daɗi, kuma gashi an cire ni an sa sabon mimbari. Annabi ya ce a matso da wannan kututturen dabinon. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle kututturen dabino ka nuna min soyayya, amma zan baka zaɓi ƙwaya biyu. Na farko in sa hannuna mai albarka in dasa ka a garin Madina, ita cin 'ya'yan itatuwa ka zaka dawo sabuwar bishiya, ko kuma ka zaɓi soyayya ka kasance tare da ni a aljanna. Ya ce ya Rasulullah, na zaɓi in kasance tare da kai a aljanna. Kututturen dabino sallah yayi, azumi yayi, zakka yayi, san Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jaki mai Shama'il Muhammadiyya ya kawo a cikin littafin Shama'il Muhammadiyya, jaki ne fa, jaki
Jaki ya bar mai gidan shi ya gudu ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na fitowa ƙofar gida ya ga jaki. Annabi ya ce, me kake a nan jaki? Da buɗan bakin jaki ce, ya Rasulullahi, ni suna na Yazidu bin Hisham. Sai annabi ce, a'a, daga yau na canza maka suna, sammai to kai Afura. Me yasa annabi ya canza mai suna? Saboda sunan jakin Yazidu, kuma Yazidu ɗaya daga cikin shugaban Wahabiyawa ne, malaman su Ibnu Taymiyya wanda suka kashe jikan Annabi Muhammad. Jaki ma Allah ya canza mai suna daga Yazidu bin Hisham, ya ce daga yau na canza maka suna, na mai da kai ya Afur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jakin ne ce, Rasulullah, ina son ka. Mu 60 ne a cikin tsatsan iyayenmu, jakuna 59 da annabawa sun hau kansu, ni kaɗai wani ba Yahudi ke hawa kaina, na gudo wajen ka ya Rasulullah saboda ƙaunar da nake maka. Shine ɗaya daga cikin jakunan manzon Allah nan guda biyu. Ɗaya Muƙauƙis ne ya bashi, sarkin Misra. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Muƙauƙis ya musulunta, da ya aiko bar manzon Allah kyautan abubuwa guda uku. Na farko shine Mariyatul Qibtiyya, mama Ibrahim al-Mu'azzam, dan manzon Allah. Na biyu likita, na uku wannan jakin, shi kuma sunan shi Ufairu. Manzon Allah ya mallaka jakuna guda biyu. Ufairu. Annabi ya ansa Mariyatul Qibtiyya, ya ansa Ufairu, sai a maida likitoci, a maida likita, domin annabi shine likitan likitoci wanda shi baya buƙatar wanda zai duba shi. Annabi Muhammad shine likitan likitoci. To kaga wa'annan dabbobi ba sallah suka yi ba, azumi suka yi ba, san Annabi Muhammad shi suka yi. To a ƙarshe abin da nake so in ƙara tsokaci, Maulana Sheikh Abdul Fatih Asani, a ci gaba da faɗakar da al'umma. Wallahi jama'a suna fahimta, sako yana isa. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Sako yana isa sosai. A yanzu hakan nan mu gode ma Allah, mu kanmu da muke almajirai na su a Sheikh Abdul Fatih Asani, wanda mun zo mun biyo, ba zan irga maka daga lokacin da muka shigo gwagwarmayan nan, ba zan irga maka adadin mutanen da suka zo suka asa ɗarika a hannuna ba. Suka zo suka asa ɗarika a hannuna saboda menene? Sun gano hanyar nan hanya ce ta soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma maulidi, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, ya ce laqad waqi'a alayya su'alun an amal al-maulidi allazi huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara min al-qur'ani wa riwayatu min al-akbari thumma yumaddu lahum simadan wa ya'kuluna wa yansarifuna min ghairi ziyadatin. Sai ya ce ala zalika min al-bida'i al-hasana. Daman shi Imam Suyuti ya ce shi maulidi ba komai ba ne, a zo a buɗe taro da addu'a, a karatun Qur'ani, bayan a karatun Qur'ani a karanta hadisan manzon Allah, bayan an karanta hadisan manzon Allah a kawo abinci sai a ci a sha. To wannan in haka ne ai abu ne mai kyau, kuma abu da muke a wurin maulidi kenan. Saboda haka maulidi san Annabi Muhammadu ne, san Annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kara mana soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi
Amin, amin, sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Yi ma yan uwa lokaci, lalle wanda bai maulidi ba ya ƙoƙari ya fara maulidi. Amma kamun na aji, Sarki Zaki, bari in gaya ma duniya ta ji wani karama na maulidi, karama na maulidi. Akwai wani abokiya da muke tare da shi yanzu. Idan watan maulidi ya zo, kullum ce min yake, malam, ka yi maza maza ka sa mana watan maulidi, domin daga ranar ka sa mana lokacin maulidin gidanka, alheri buɗewa yake, kuɗi muke samu albarkacin maulidin Annabi Muhammadu. Sai ga harkokin da muke yi albarkacin maulidi, har yayi noticing ma duk sanda na sa maulidin Annabi, to Allah yana buɗe mu wasu hanyoyi a harkar neman kuɗi na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai a'a mutane da suke haɗa kuɗi sai a'a, a harkar neman kuɗi na ma sai Allah ya buɗa min samu wasu kuɗaɗe waɗanda wallahi alazim, Sarki Zaki, shekara ɗaya da ta wuce, wacce shekara zan yi maulidi, babu kuɗi a hannuna, motar da nake hawa na ɗaga na siyar saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sa maulidi na sati 3, ba a yi sati 3 ba sai da motar da ta ninka wannan ta dawo.
Ha?
Sannan kuma aka samu kuɗin da aka aje, aka yi wasu harkoki da su albarkar soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka Allah ya kara mana soyayyar Annabi Muhammadu. Wannan tasha ta Allah ya ƙarfafa ta alfarman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, insha Allah malam mai baro ta kenan ya sanar da karatun da za mu yi. Ni da kaina zan sanar in Allah ya da karatunsa da za mu yi insha Allah. Ya sunan topic din ma na shafa.
Zikiri yake shi ne abin da yake wanke zuciya.
Insha Allah jama'a, na ba da official sanarwa kenan, zan zo kuma sanar sosai in Allah ya da mu zo mu zauna tare da shi. Shi ma karatunsa wai halka halka ne, in Allah ya da za mu samu dama mu ci gaba da haka.
Dan uwa Maulana Sheikh Abdul Fatah, a tashi lafiya.
Allah ya saka maka da alkhairi Sheikh Mujtaba, Allah ya saka da alkhairi.
Allah.
To jama'a, za mu ɗauki kira na ƙarshe kenan. Za mu ɗauki kira na ƙarshe a shayi na.
Sheikh Mujtaba, Allah ya saka mai da alkhairi, wallahi na ji daɗin taliƙinsa ƙwarai da gaske, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, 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 amin. Kola ya akwai na kat kolin kai yanzu nan shayi zai za ka yi magana.
Na cut call ka. To gashi nan wani caller daban kenan, bari mu ba da dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ya nake cut call ku ne? Wallahi ku yi haƙuri. Ba da gangan nake ba. Ba da gangan nake ba, ku yi haƙuri. Okay. Na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh caller.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala barakatuh caller.
Sarki zaki.
Sarki caller.
Magana ta daga nan Kano.
To masha Allah, Malam Musa, kana tare da Shek Malam Abdul Fatah Sani Tijjani kan wannan layi.
Ina ma shehi barka da zuwa.
Yana jinka kuma.
Barka dai sai bi sannunku.
Muna bibiyar shiri kuma muna jin daɗi sosai.
Masha Allah.
Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira da ilimi.
Amin. Amin.
Amfani mai albarka.
Amin.
Na muna sarki zaki, muna maka happy maulud.
To muna amsawa. Muna amsawa.
Da sauran irin wannan lokacin idan ya kama ba ma samun natsuwa har sai mun gan mu gurin maulidi, ba ma samun bacci. A yanzu haka ma muna maulidi.
Okay. Muna jin ka.
Sabida haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Ba abin da za mu ce da shi sai dai Allah ya saka mai da alheri, Allah ya kara muna san manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai.
Sannan lallai muna karfafar wannan shiri kuma muna bibiya ba dare ba rana, duk lokacin da za a yi muna nan insha Allah.
Insha Allah, Allah ya gada muna. Mun gode maka sosai, Allah ya saka da alkhairi. Oh Allah.
Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala na cewa fa amma bi ni'matar ka fa
Eh.
Sarki zaki.
Na da Allah mun gode maka caller, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai. Don Allah jama'a kuma mu taliki mu tashi, ga wani kan TikTok hakuka zai yi. Gaskiya mun ba ɗan TikTok dama mutane biyu kawai, bari mu ƙara kai kaɗai shikenan jama'a, ba za mu ɗauki ba. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh caller. Na ga za ka yi kuka.
Na yi kwana 10 ina zuwa kullum ban da samun dama wallahi.
Wayo, ka yi haƙuri to shi yasa na baka dama, na ga kukan da kake ta turowa. To bismillah, kana tare da Shahul Fatih Sada Tijana kan wannan layi.
Wallahi sarki zaki, eh ban ma san min cewa saboda tsabar farin ciki da nake ciki wallahi.
Wayo, baka san ma abin da aka faɗi shi ne kake kuka. To bismillah.
Wallahi sarki zaki, kawai farin cikin da nake ciki ne abin da yasa ba na kirawo, ina so a ce kamar mu mabiyan shehi yan dariƙa wanda ba mu saɓani da shi, mu riƙa haƙuri yawan masu turowa gaisuwa, mu riƙa haƙuri muna ba masu tambayan nan dama ya
Dama. Very good. Na
Wallahi sarki zaki, mu ba muna son kiran nan muna yi musu godiya, amma saboda mu riƙa ba masu tambaya wanda suke da sabanin da shehi ko da sabanin fahimta a riƙa ba su dama ya fi mu muna kira, saboda mu ba mu da wani saɓani da abin zai karanta.
Haka ne. Haka ne.
Wallahi saboda dama ni kiran nake so ko in yi in ce to idan aka kammala karatu za a buɗe kira, to mu masu tambaya in dai ba irin dai ɗalibai ba masu cewa wani abu a kai, to mu dai masu cewa godiya mun gode Allah saka kai, mu yi haƙuri mu riƙa shurare, mu riƙa ba masu dama tambaya su tambaya kamar abin da shi muhimmanci. Wallahi wannan kwana ɗaya zan nan da ya kirawo daga nan wanda sabta yanzu, lokacin da yake cewa wannan bai hude makwabci magana sallallahu alaihi wasallam, sai nake ji kamar har ya dawo cikin dariƙa. Wallahi na kamar shi ci gaba ko nake ji domin yanda shi kansa suke fahimta abubuwan, wallahi sarki zaki.
Oyo.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma ina gaida Maulana Shehi insha Allah, kuma ina kiran ga yan uwa malamai da Allah ya riƙa sa musu koda na data ne.
A wannan ya zama dole ga malluman ba su so muna fara gaban sha fata gaban sauran su yayi musu, amma a gaske wallahi ya kamata muna tallafa wa malluma wurin data da sauransu. Kaga saboda yau ka tashi ka tafi aiki, amma su aikin su kenan karantarwa da wasu ababa sosai, sun devote time su akai. Yasa gaskiya ya kamata su kanda suke ba mu karatu kyauta, ya kamata gaskiya a mu ta taimaka wa malluma, ba su roka ba, ba su nema ba, ba su, amma yana da kyau.
Sosai ma. Dama sarki zaki, gaskiya ba su ce mu yi ba ko su ce mu kawo, amma mu ya kamata ce muna tunani muna yi ko da ce muna sawa da dan wani abin da ya kamata da haka.
Eh, saboda sosai. Ai shi yasa kaga akwai wani Alhaji Isaku, wala yau ma mun magana da shi, na jinjina masa ne sosai.
Wallahi a to gashi da ma na san sha Abdul ya samu dama a nan yau Alhaji Saku magana, sannan kuma kaman kada za mu yi magana da mu da su insha Allah. Ka duba irin gudunmawan da ya bayar wurin data na malamai da wasu ababa, wallahi na jinjina masa sosai. To ka irin haka ya kamata mu ma mu ƙarfafa a cikin haka insha Allah.
Sarki zaki, wannan abin da ya na kuwa farin ciki, ni ma ina nan zuwa gare ka insha Allah da irin wannan.
A ka zo da sauri, ka zo da
Sarki zaki, dare yayi saboda za mu dan tashi, za a je a kwanta wallahi.
To masha Allah, kola, mun gode da alkhairi, mun gode.
Eh,
Mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi. Na so in yi taliki akan maganar Sheikh Mujtaba, to amma dai lokaci ya ja.
To na na
Allah ya saka masa da alkhairi, ya kawo misalai waɗanda suke gwalagwalai. Daga ƙarshe ni shawarar da nake so zan bayar shine, sarki zaki, dangane da abin da ya shafi a batun su wahabiya, nake ba da shawara su duba su yi nazari da kyau, mabiyansu su nutsu su gani, su ga wata hanya ce ya dace su bi don koyar da mutanen su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suna da wannan khalal din a cikin su, kuma su ma sun sani. Da haka abin da ake faɗa ɗin nan, maulidi ba cewa aka yi dole sai ka zo ka yi ba. Kila kai kana da wata hanya da kake ganin zaka koyar da san annabin, to nuna wa duniya hanya. Amma mu abin da muke gani kullum kawai yaƙan hanyar da ake yaɗa san annabin kuke yi, sannan ku kuma baku kawo mutane badil ba. Ba ku kawo mutane badil ba. Abu annabi, abu annabi, na'am, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma biyayya daban, soyayya daban. Tunda kun ga ya kai wa hatta akwai malamin su Malam Jafar da ya fito ya faɗa ƙarara, ya ce a duk cikin Qur'ani bai ga ayar da ta ce a so manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake cikin zuciyarsu ne suke bayyanawa. Ya yi ta ƙoƙarin ya yi tawili, amma ina, ya riga ya haɗi gatari, ba ruwan da zai sa ya kora ya shige, kawai ya tsaya mai a makogara kenan, sai dai Allah ya gyara, sai dai Allah ya gyara. Da haka muke amfani da wannan dama muke nuna musu cewa su fahimta manzo Allah ba abin kiyayyen su ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin ki ba ne, annabi abin so ne. Alherin da manzo Allah ya zo musu da shi babba ne. To su duba wannan, me za su yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala dan su nuna sun gode da abin da Allah ya musu, cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim ɗin nan da Allah yake gaya mana, Allah ya yi mana gwaggwaban kyauta. To gwaggwaban kyautan da Allah ya yi maka ɗin nan, kar ka ce ka ba annabi, in ka bi manzo Allah baka yi komai ba, kanka ka yi wa biyayyan, dan ƙarshe na fa biyayyan kanka za ta dawo. Baka ƙari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da komai ba. Amma in ka ce kana son shi, ka koya wa ‘ya'ya son shi, to wannan kaman godiya kake wa Allah na jin daɗi abin da annabi ya zo mana da shi da muke bi a kai ɗin nan, wanda zai kuɓutar da mu ya cece mu, to Allah mun gode, don haka ma muke son annabi. Al'ada yana gwada haka. Amma ya zamana kawai ku ce ba kwa so sai dai ku bi, wannan akwai zalunci a ciki. Mu abin da muke faɗa, a haɗa duka biyu, ka bi a kaso ka bi, ka so ka bi, amma ka ce kawai kai bi za ka yi baka soyayya, to wannan kuskure ne. Shi ne abin da muke faɗa. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu, Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya kai mu wani sati insha Allah.
Allah saka alkhairi, mun gode sosai, mun
Amin, amin, mun gode, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa azim.
ya muna
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alheri sarki.
gode Allah ya Maulana.
Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani tare da mai girma Sayyidi Sarki Zaki kenan aka saurara a yayin da aka gabatar da program na halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an ji yacca ɗaya da wani ɗaya daga cikin ɗan izala da tun farko ya fito ya yi maganganu akan halaccin yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daga bisani aka samu fahimtar juna tsakaninsa da shi da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani. An ji kuma yacca Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya ci gaba da amsa tambayoyi a yayin da mutane suka ci gaba da bugo waya suke ci gaba da bayyana ra'ayinsu game da shi halaccin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ana program ɗin da aka yi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.